To ai shawarwari ne waɗanda aka gama tattaunawa kamar yadda ka faɗa, kuma kai ka san wani abin ai na sirri ne tsakaninmu da hukumomi. Huska ta farko, ba shakka ƙasar nan yau akwai matsi, mutane na cikin wahala, talauci ya yi yawa, matasa ba aikin yi. To kaga dole ne shaiɗan ya gitta cikin waɗannan al'amurra a wannan fannin. A ɗayan fannin kuma akwai mutanen banza waɗanda ko me kai masu su sai sun yi ɓanna. Sannan akwai zarge-zarge na rashin jituwa tsakanin su kansu 'yan siyasa da ƙabilanci da kuma rikice-rikice na addini. Mutane na zaune ba aikin yi, yunwa ta matsa masu, dole a samu rikici. Ɗayan kuma mutane ne waɗanda su dama rikicin shine cinikinsu. Don haka gwamnati lallai ta miƙe tsaye ta tabbatar da cewa matasa musamman da sauran jama'a sun samu ayyukan yi, an inganta zaman lafiya, kuma jama'a suna hulɗoɗinsu na saye da sayarwa, masu aikin gwamnati suna yi. In kana nan farkon jawabin mai alfarma sarkin musulmi, shi shugaban wannan majalisa, sai da ya fara gode ma sarakuna da irin haɗin kai da ake da shi yanzu da irin yadda ake tafiya tare. Har yayi kira ga 'yan siyasa su kwaikwayi abin da sarakuna ke yi, domin yau sarakunan ƙasar nan baki ɗaya an haɗa kai domin mu ke tare da jama'a, mu muka san irin wahalolin da suke yi fiye da 'yan siyasa. 'Yan siyasa kam suna cewa suna tare da jama'a, amma kai ka sani, kowa ya sani, sarakuna tun daga mai unguwa har dagaci har hakimi har sarki suke tare da jama'a. Wannan haɗin kai yana nan alhamdulillahi, wanda shi ne ya sa sarkin musulmi ya yi kira ga 'yan siyasa su ma su riƙa aje bambance-bambance na jam'iyyu da makamantansu domin a samu haɗin kai da zaman lafiya a ƙasar.